Hamza. Dan Annabi ka rufa min asiri Hamza. Ka zo ka tafi, wallahi lokacin dawowan shi ya kusa.
Wato kuma matsalar ki guda ɗaya ce Bilkisu. Ke cikakke matsoraciya ce ke. To ina son ki sani, babu abin da na sani a rayuwata idan ba san ki ba. Sannan kuma idan har akwai abin da nake jin tsoro, to rabuwa da ke ne. Kuma yanzu na riga na dawo gare ki. Saboda haka babu inda zan je har sai na ga abin da ya ture buzu na
Hamza.
Matata.
Kana so na?
Of course. Ina son ki. Kuma ke ma shaida ce akan ina son ki. Ko kina tunanin alƙawarin na ɗauka akan ki duk ƙarya ce?
Duk wanda yake son ka ba zai ga tashin hankalinka ba, duk wanda yake son ka ba zai ga asirin ka ya tona ba. Dan Allah ka rufa min asiri. Ka tashi ka tafi in dai kana so na.
Babu inda zan je. A yanzu kina da wannan daɗin bakin naki ban sani ba. To ina son ki sani, ina nan. Babu inda zan tafi. Idan kika ga hanna ba gidan nan, to kafa ta kafa ki. Ki bari na faɗa miki ta magana ki ji. Wallahi ban kina cinna wa gidan nan wuta ba, kowa ma ya ƙone. Kurmus.
Na shiga uku.
A'a a'a. Ha ba 'yan mata. Ai ko ɗaya bana so ki cika ballanta na uku. Idan har kin yarda da ni, ba zan taɓa cutar da ke ba. Fitar da hankalin kin ji? Kar ki manta. Ni ɗin nan, ni ne ma'ajin sirrinki, kuma na tare da kai shi ne mafarin sirrinka. Saboda haka ki sani, ina da sirrinki a tattare da ni. Idan kika kai ni bango, zan fasa kowa ma ya sani. Sai da duk hukuncin da za mu ɗauka mu ɗauka daga ni har ke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Oh, san gaskiya mai maka bai fargaba.
Kowane ciwo yana da magani, amma ban taɓa ganin maganin so ba. Shi yasa na kasa jurewa akan abin da nake so. Domin na yarda so jigo ne a rayuwa, kuma shi ne mafarin farin ciki. Ina son ka Isa na. Kuma a shirye nake na fuskanci dukkan rintsi da tsanani a wurin kowace mace da ta yarda da kanta. Ta yarda da cewa ta shirya yaƙi a kan so. Kana ina Isa? Ido da zuciya suna buƙatar ka a kusa da ni.
Na tare da kai mai sanya ga ka ci gaba. Na tare da kai mai so faɗuwar gaba. Na tare da kai.
Hello, manaja. Wannan wai sai yanzu ƙarasa? To, gaskiya ka gani yanzu ina hanya zan tafi gida. Kuma ina da uzuri mai muhimmanci. Ka gane ka gaya musu idan za su iya jira nan da awa 2, yau ba zan dawo. Ok, to manaja, na gode sosai. Yawa. Allah sarki. Mai tattausar murya kuma abokiyar tausasa zuciya. Ta ƙware wajen kalamai masu daɗi. Yau ina tare da ke Habiba.
Da na tare da kai akwai jin ƙai a zama na tare da kai da soyayya cikin hali tare da kai akwai ƙauna zama da na tare da kai.
Baiwa Allah, har yanzu ban ji kin ce komai ba har tsawon wannan lokutan da yake zaune a nan, sai kallo na kike.
Kamun.
Kwarjini ne, shi yasa na kasa cewa komai.
Kwarjini?
Sosai, amma ka san kana da tasirin da ba zan iya yin shiru ba.
Ko me yasa?
Ko da za ka kalle ni da wata fuskar, ba zan damu ba, in dai za ka makala ni a cikin zuciyarka, ka saka ni a cikin dukkanin al'amuranka.
Ko za ki yi min bayani kai tsaye ta yadda zan fahimci inda kika dosa?
Sanka nake.
To.
So nake ka aure ni.
Ƙarya kike wallahi. Ni ce matar da zai aura.
To, Isa, wannan kuma wace ce?
To ai, ke ya kamata mu tambaya wace ce?
Tambaya kike ko malama? To ni ce kaddararsa.
Kaddaran shi?
Sosai ma kuwa.
Ni ce ajalinki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me zan ji haka?
Ki daina damun kanki akan namiji. Namiji ɗan kunama ne. Wata rana sai ya juya miki baya.
Farida, banda nawa. Nawa ɗan halak ne, kuma na san ba zai taɓa min wannan abun ba.
Matsalar kenan, ba za ki taɓa yadda ba.
Yanzu kin san wani abu? Kawai mu bar wannan magana mu kama wani.
Kamar wacce kenan? Me gwanin naki yayi ne?
Kawai fa saboda ya gani da Bilal ne. Da hankalinsa ya tashi. Wai shi kuma lalle wai saurayina ne.
Kishi manya.
Yanzu ki bani shawara. Ya zan yi? Kin san shi fa burkitaccen mutum ne. Ya zan yi da shi kenan?
Akan yar wannan matsala kike tada hankalinki, Bilkisu? Kar ki bada mata mana.
Ai tuntuna na daɗe da bada ku. Sai dai ki je ki karɓo shi.
To ki sa wa zuciyarki nutsuwa, yana son ki ne, shi sa yake miki wannan kishi. To bari in gaya miki wani abu. Idan ran masoyinki ya ɓaci, ki samu ruwa mai sanyi ki bashi ya sha. Daga nan za ki samu kan matsala.
Oh, san gaskiya.
Gaskiya ina cikin damuwa.
Bai fargaba. Idan har ka samu abin duniya, kar ka guje wa na tare da kai. Oh. Ah, ah.
San gaskiya mai maka bai fargaba. Idan har ka sami abin duniya, kar ka guje.
Bar abinki, bana sha. Ai ko da ashe na sha wannan lemon, zuciyata ba taɓa daina yin zafi ba. Sai ki riƙe abinki. Bilkisu, a yau sai kin bi ni mun bar gidan nan tare. Idan baki bi ni ba, dukkanin abin da ne miki kika jawo kanki. Kuma zan fasa dukkanin duniyar san irin alaƙa take tsakanina da ke a yau ɗin nan. Ina so ki sani, ban ki dukkanin abin da zai faru da ni sai dai faru da ni ba. So da karki manta. Bahaushe ya ce wai rago a soyayya baya suna a gurin masoyiyarsa.
Hamza, me yasa kake so ka rusa min duniya? Me yasa kake so ka rusa min farin ciki na daga farin ciki ya koma damuwa? Abin da ya riga ya wuce ya wuce. Ka daina tuna min baya, ni fa yanzu matar aure ce.
Dakata da Allah. A gunki ne ya wuce. Amma a gurina wannan abu bai taɓa wucewa ba har abada. Sannan ina so ki sani, idan har kika ƙara buɗe bakin kika ce ke matar wani ce, to a yanzu yanzu sai na sa almakashi na datse igiyar auren da take kanki.
Lillahi wa inna ilaihi, na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.